أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan kafa mai albarka, inda muka saba kawo muku wannan shiri na Domin Matasa lokaci bayan lokaci a ƙarƙashin wannan kwamiti mai albarka na Internet Media Committee reshen jihar Adamawa. Alhamdulillah, kamar da kuke gani, ga mu tare da babban malaminmu, wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Adamawa, Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, wakilin malaman Bauchi, sarkin malaman Duguri, kuma shugaban majalisar malamai na babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma shi ne mataimakin shugaban wannan kwamiti na Internet Media Committee a mataki na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma shi yake gabatar mana tafsiri a babban masallacinmu na Juma'a da ke bayan kasuwar Jimeta. Akramakallah, wannan kwamiti muna maka barka da zuwa wannan jiha mai albarka.
To alhamdulillahi, ina amsawa kuma ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakallah, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Sa'annan insha Allah za mu tattauna dangane da abun da ya shafi azumi farko. Akramakallah, idan aka ce azumi, menene ake nufi da azumi?
To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To kamar da yadda muka sani, shi azumi a luga ana nufin ainihin wato kamewa daga barin yin wani abu, kamar yadda Nana Maryam alaihi salam ta faɗa, aka haƙaito mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa inni nazartu lirrahmani sauma walan ukallima al-yawma insiya, cewa ta yi bakance na barin yin magana da kowa, saboda ta yi alkawarin yin magana a rashin yin magana, tana azumin magana tsakaninta da mahaliccinta. To kaga wannan in ka fassara shi a zancen luga kenan. Amma shi a istilah, wato a shari'a, ana nufin cewa kamewa daga barin ci da sha da kuma jima'i tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana da niyan yin ibada, wannan shi ake ce masa azumi. Don haka wannan shine azumi. Kuma shi azumin nan baya wajaba akan kowa sai musulmi, wanda yake musulmin ma baligi, mai hankali, kuma lafiyayye, sannan kuma mazauni, ba wanda yake kan hanyar tafiya ba. So waɗannan su ne wanda azumi ta wajaba a kansu, ko wanda ya haɗa waɗannan sifofi shine wanda azumi ya wajaba a kansa. Sannan kuma duk da kasancewar haka ɗin, in ya haɗa, a bayyuwa sai idan kwanakin wata na Sha'aban ya cika shekara a abin nan kwana 29, aka gan shi a dubin fari daga ainihin wato jama'a masu yawa ko kuma adalai guda biyu a taƙaice, ko kuma Sha'aban ɗin ya cika kwana 30 ko da ba a gani ba. To watan musulunci baya 31, baya kuma 28. Don haka in ya cika 30, to gobe ya zamo shine ranar 1 ga watan Ramadan. To gashi har Allah ya kaddara an ga wata ɗin, kuma ga mu nan a cikin Ramadana ɗin. Don haka waɗancan sifofi su ne na ainihin wato sifa na wajibcin yin azumi da kuma lokacin da ake yin azumi ɗin a taƙaice, wadda kuma gashi nan muna azumin, wadda har yau mun kai in Allah da 13 kenan ko? Ko 14 ne? 14. To Allah shi karɓa mana.
Amin ya rabbi.
Na'am.
Sannan akramakallah, bayan mun ka bayyana mana sifofi na mai azumi, wani irin ibadodi ne yake yafi soyuwa ga mai azumi wanda zai gabatar a cikin wannan wata mai albarka?
To da farko dai yin azumin shi kansa shine babban abin da ake buƙata mutum ya yi. Wato mutum ya zamo tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana ya zamo yana azumi din. Ma'ana yana azumi, ya kame daga barin ci da sha da duk wani abin da zai shiga cikinsa ta hanyar idansa ko kunnensa ko bakinsa ko hancinsa ko farjinsa. Duk wannan shi ake buƙata. Sannan kuma ya zamo ya raya yini da kuma daren azumin da ainihin wato karatun Alkur'ani mai girma, ko kuma halattan halkoki da ake karatun Alkur'ani, ko kuma tafsirin Alkur'ani din, ko ba shi yake ba, ya rinka saurarawa ko a da kafafen yada labarai ne, ko rediyo, ko kuma a irin wannan kafa tamu mai albarka ta social media. To ana buƙatar mutum ya rinka sauraron karatu na Alkur'ani in ba shi yake ba. Kenan kaga a ce shi ya ware wa kansa ne lokaci cikin dare yake karatun.
To a yinin kuma in ana yi ko ba shi zai yi ba, ya je ya halatta ko kuma ya rinka saurarawa, yana daga cikin abin da ake buƙata mai azumi ya rinka yi. Sannan kuma ya raya daren azumin da sallolin nafila. Mutum ya tashi bayan sallah ma da ake na tarawihi, an yi sallan isha'i bayan an sha ruwa, wannan wanda ake cikin jam'i, to ya lizimtawa kansa wani lokaci wanda zai keɓe ya rinka neman yarda Allah, ya ware ko da raka'a biyu ce zai yi shi kaɗai, ba wanda ba ya san yayi. In huɗu zai yi, in shida zai yi, in takwas zai yi ko 10, duk abin da ya sawaka masa ya ware wannan. To lallai ana da buƙata ƙwarai mutumin da yake azumi ya raya wannan daren da waɗannan ibadoji na sallolin nafila. Sannan kuma ya yawaita wato mai da al'amarinsa zuwa ga Allah ta hanyar yawaita istighfari, wato neman gafara Allah, da kuma wato ainihin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, da kuma hailala, wato la ilaha illallah da makamantansu. Kuma ya rinka neman kusancin nan yana jefa bukatunsa. Allah shi ya fi kowa sanin bukatarsa, amma duk da haka akwai buƙatar mu ambaci bukatunmu, mu yi wa kanmu addu'o'i, mu yi wa iyalanmu addu'o'i, mu yi wa ƙasarmu addu'o'i, mu yi wa danginmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya addu'a. Sannan kuma kada mu mance da iyayenmu suna raye ko bayan sun mutu, wannan wajibi ne mu yi musu addu'a matuƙar sun mutu akan musulunci. Don haka wannan yana daga cikin abin da ake buƙatar mai azumi ya rinƙa yi a kowane lokaci, domin wannan zai ƙara wa ladansa na azumi gwaɓi da kuma sauran ayyukansa na ibada.
Na'am. Akramakallah, kasancewan wannan wata ne mai alfarma kuma wata ne da ake samun lada. Akramakallah, wani kira za ka yi ma 'yan uwa al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya wajen ganin an tallafa ma miskinai da marasa ƙarfi wurin ciyar da su a cikin wannan wata mai albarka, har ma da marayu?
To babu shakka wannan kira ya zamo dole. Dalili shine a kowace shekara kuma kowane yanayi da irin lokacin da yake zuwa. Sai aka wayi gari a duniyar yau an tsinci kai a cikin matsatsi a mafiya yawan gurare. Kuma matsatsin nan wato ba wai ya tsaya ne a guri guda ba, a kusan ko ina in ka bincika za ka ji akwai irin matsalar da ke gurin. Don haka ina kira gare mu cewa duk mutumin da ya san Allah ya hore masa abin da zai ci har ya rage, to ya ji tsoron Allah ya taimaka ma wanda bai da shi. Kuma mutane sun kasu kashi daban-daban, kamar yadda Allah ya faɗi mana cikin Alkur'ani, akwai as-sa'il, akwai al-mahrum. Ma'ana akwai wanda in matsi ta kai matsi zai iya ce a taimaka masa. Akwai wanda kuma duk yadda yake cikin matsi ba zai iya buɗan baki ya ce a taimaka masa ba. To ku da kuke tare da shi ko kuke tare da su, in kuka gano cewa lallai waɗannan suna cikin buƙata, ko ba su faɗa ba ko ba su nema a taimaka musu ba, to da Allah a taimaka musu fi sabilillahi. Sannan mu sani wannan wata mai albarka na azumi, duk mutumin da ya ɗauki wani abu na abinci ya ciyar da mai azumi, alal misali ya ɗauko ko da lemo ne ƙwaya ɗaya ko kankana ko dai wani kayayyakin marmari daga kayan da ake buƙata a yi buɗe baki da su, ko kuma dabino ya samu ƙwaya ɗaya, in ma ba haka ba, in ya ɗauki ruwa ko da a ce ledan nan ta fiye wata leda ɗaya ya ɗauka ya ciyar da wani ko ya shayar da wani mai azumi tsakanin shi da Allah, to babu shakka Allah Maɗaukakin sarki, bisa yadda da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah zai ba wa mutum ladan azuminsa shi kansa da yake yi da kuma ladan wanda ya ciyar, shi ma zai ba shi ladan kamar ya azumi. To me kake zato idan mutum ya ciyar da mutane biyu da azumi, ko ya ciyar da mutane uku, ko ya ciyar da mutane huɗu, ko ya ciyar da mutane masu yawa kuma suna azumi? To ya sani fa za a bashi ladansa shi kansa, kuma za a bashi ladan adadin mutanen da ya ciyar. In ka ciyar da mutane 100 a rana ɗaya a cikin azumi, za a baka ladan azumin mutum 100, ga naka kuma ladan. To me kake zato a ce yau kayi tun farkon azumi kana yi, duk rana za ka ciyar da abin da ya sauka, kunu ne, ƙosai ne, a'a ruwan sha ne, a kayan marmari ne kake taimakawa masu azumi. Kaga kenan da wannan nake ƙara faɗaɗa kiran nan cewa shi fa wannan ibada da ake na ciyarwa don samun wancan ladan, ba sai mutum ya zamo mai tarin kuɗi millions na kuɗi ba, ba sai mutum ya tara dubbai a aljihunsa ba. Wallahi da ₦1,000nka, da ₦500 ɗinka, da ₦200 ɗinka, za ka iya samun rahamar Ubangiji a cikin wannan wata na azumi. Me nake nufi? Ai jakar ruwa ta fiye wata, ko da a ce ita za ka saya Na san dai bata kai ₦500 ba.
Bata wuce 150 ba.
To bata wuce 150 ba kamar yadda aka ce. To a ce ma ka saye ta ₦150, sai ka ba wa masu shagon su ajiye maka ta ɗan yi sanyi kafin lokacin shan ruwa. Ƙwaya nawa ne a cikin ledan? Akalla ƙwaya 20 ko?
20.
To ƙwaya 20, kowane mutum guda, kowane ƙwaya ɗaya ka ɗauka ka ba wa mutum guda. Kaga ka shayar da mutane 20 ruwa a cikin watan azumi. In Allah yadda ka yi don Allah da kuɗinka da bai kai ₦200 ba, in Allah yadda za a baka ladan azumin mutum 20. A ce ka yi yau, gobe ka yi, jibi ka yi, tun farkon azumi ko kuma yanzu in da baka yi ba yanzu kake ji wannan garaɓasar, sai ka ƙudiri aniyar cewa za ka yi duk sadda Allah ya hore maka, sai Allah kuma ya ci gaba da buɗa maka, ya ci gaba da hore maka ɗin tun daga yau ɗin har zuwa ran da aka ce yau azumi ya zo ƙarshe. To ka yi tunani, kai kanka watakila ba za ka san adadin mutum nawa ka ciyar ba. To banda kuma wanda zai ɗauki abincin ne dafaffe ya ciyar da bayan Allah masu azumi, ko kuma ya ɗauki abincin wanda ba a dafa ba ya ba wa magidaci mai azumi. Magidacin nan watakila yana da mata biyu ko uku ko huɗu ko mace ko matarsa ɗaya. A ƙarƙashinsa akwai masu azumi aƙalla mutum 10. Abincinka da bai wuce mudu 5 ba, kowa ya jiƙa hantarsa da wannan abincin ya ci ana azumi, ba ma kwana ɗaya yake ci ba, aƙalla ya kwan biyu ko uku yana ci. To don Allah, wani irin lada ne ba za ka samu ba? Kuma 'yan uwa musulmi da yawanci mutane ba su gane ba shine, mu fa bayin Allah da Allah ya yi mu, akwai sirri a tare da mu da yawa. Don haka bar ganin kana da mulki, bar ganin kana da matsayi, bar ganin Allah ya ɗaukaka ka, wadda kake ganin kamar ba kowa ɗin ba, alaƙar shi da dangantakarsa da ke tsakanin shi da Allahnsa da ya yi, masu hannu da shuni da masu rufin asiri, ma'ana wanda shi bai tara kuɗin ba amma Allah ya rufa masa asirinsa. To mu taimaka ma waɗannan bayin Allah, mu taimaka wa 'yan uwanmu na jini, mu taimaka wa maƙwabtanmu, mu taimaka wa al'ummar annabi wadda babu dangantaka sai dai ta addini. Kai ko da ma musulmi ne, wanda ba musulmi ba ne, a'a ƙananan yara ne, manya ne, mata ne, maza ne, ga marayu a cikinmu waɗanda iyayensu suka mutu suka bar su, wadda wani ba dan rashin iyaye ba wallahi da ya wuce matsayin da yake. Saboda haka kar ka ɗauka cewa wata dama ta samu, ku yi musu gori, ku yi musu gadara da su da iyayen da aka bar musu amana a hannunsu, ina nufin mata zaurawa kenan da mazajensu suka mutu da sauransu. To gaskiyar magana, da mata zaurawa da aka mutu aka bar su, da matan da kaddara ta sa suka rabu da mazajensu ba su da mai taimaka musu, da kuma 'ya'yan da aka bari a matsayin marayu. To 'yan uwa musulmi, ga ƙofar aljanna a buɗe, ga garaɓasa nan, dama ce ta samu. Duk wanda ke neman wani abu, to barin bashi wani sirri. Idan muƙami kake nema a siyasance, idan ɗaukaka kake nema, idan ci gaba kake nema, idan zaman lafiya muke nema, idan mu samu yarda Allah muke nema, to ga bayin Allah suna da buƙata. Mu ɗauki wani abu mu basu na abinci, mu ɗauki wani abu mu basu na tufafi, mu ɗauki wani abu mu basu, ba sai mun publicizing ɗin shi duniya ta gani ba. Mu yi tsakaninmu da Allah. In mun yi don Allah, ko da an nuna an gani ba laifi ba ne, amma manufar dai ba wai a nunan ba ne, ba kuma don a cewa mun yi ba ne. A'a, mu ɗauka mu yi. In muka yi, mu koma gefe, mu fake da wannan abun da muka yi, mu kaɗai tsakaninmu da wanda ya yi mu. Ya Allah, kai ka halicce mu, kai ka ce mu taimaka. Ya Allah, ni bawanka ne mai rauni, mabukaci daga taskarka. Ya Allah, kai kake da abin da ake da buƙata, baka da buƙatar komai a wajenmu. Allah, ka san bukatuna. Allah, ina tawassuli da wannan abin da na yi don neman yardarka. Allah, buƙata ta kaza, Allah ka biya mini. Bukatar iyali na kaza, Allah ka biya musu. Bukatar ƴan uwana kaza, Allah ka biya musu. Ka san abin da na sa nake nema, in matsayi ne, in ainihin a zaɓe ka ne, in ma wata cancanta kake nema ko a ɗaukaka darajarka, wallahi ka bayar don Allah, ka yi tawassuli don Allah, za ka ga aiki daga Allah. Insha Allah in muka yi haka za mu samu cin nasara. Kuma kar mu ɗauka cewa ai watakila abin za mu bari sai gobe, amma muna da dama yau. Ka san za ka kai goben? Wallahi baka sani ba. Yi amfani da sadda kake da dama, a lokacin da kake da dama, a lokacin da damar ta samu. Kana yin wannan ba gudu ba ja da baya, kwatsam sai kaga Allah ya buɗa maka. Kuma mu ji tsoron Allah. Kar mu ɗauka cewa ai yau an matsa mana, gobe ma an ce mu yi, jibi ma an ce mu yi, ai abin ya kamata kowa ya tanadi. To ɗan uwa ko ƴar uwa, shin ba za mu gode wa Allah ba da ba mu ne muke zuwa mu roƙa a yi mana ba, mu muke yi?
Ai wanda muke musun in a kyan halitta ne ba mu fi wasu ba. Idan a ƙarfi ne na a kama ko da ƙarfi ba mu fi wasu ba. Idan a tunani ne na ilimi da basira ba mu kai waɗansu ba. Amma sai Allah ya kawo abin mu ne za mu bayar, ba mu ake bawa ba. To baka tunanin cewa Allah ya yi wa rayuwar juyin waina, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama? In ka ce ba za ka yi ba kuma kana da abin yi, yau a dawo cewa kai ne za ka zo ka rinka cewa a yi maka kuma a ƙi maka ɗin, za ka ji daɗi? To don Allah, ba wai mun ce a ɗauki duk dukiya a ciyar da ita ba ne a kasa barin wani abu na tanadi. A'a, mu dai muna kira ne cewa in ka yi yau ma ai Allah ne ya baka. In ka yi yau ɗin kuma sai ya ƙara maka, gobe in ka yi sai ya ƙara baka fiye da abin da ka yi yau. Kuma yan uwa musulmi mu sani watan azumin nan daga cikin asirran da ke ƙunshi a cikinsa shine kwanakin watan suna ƙarewa, alherinsa yana ƙaruwa. Abin da duk kai jiya 13 ga watan Ramadan, to yau in ka yi shi 14 ga watan Ramadan, ladan da aka baka jiya 13 ga wata, wadda za a baka yau ko da aiki guda ka yi zai fi na jiya da aka baka. Idan ka yi gobe za a baka lada fiye da na yau har watan ya zo ƙarshe. Shi watan kwanakinsa na ƙarewa ne, alkhairinsa na ƙaruwa. Saboda haka ‘yan uwa mu taimaka. Kuma ina kira musamman ga ‘yan uwa matasa, kar mu zamo fitila. Malamai suna ta karantarwa, suna ta ba da fatawoyi, muna ji watakila ma wasu matasan su suke ba da fatawar da kansu a matsayinsu na waɗanda suka yi karatu na addini. To kar ya zamana kawai aikin ya zamo a baki. In an ce mu taimaka, muna kuma da halin taimakawa, shin mun taimaka? Ko dai muna ta kira a taimaka ne ba za mu taimaka ba? Sannan mu sani cewa rayuwar nan amana ce. Mu san cewa duk yadda muke a matsayinmu na almajirai, mu karantar da mutane gaskiyar al'amari. A cikin waɗanda kake karantarwa, kar ka ɗauka cewa ka fi kowa ilimi ne. Ƙaddara ce ta biyo ta kanka aka ce kai za ka yi karatun. Amma a cikin waɗanda kake karantarwa, wallahi akwai wadda har ka ƙare rayuwarka ba za ka ƙure ɗaukan karatu a gabansa ba. Amma Allah ya hore maka shi yana tsayawa ya saurari karatunka, kuma Allah ya maka mawafaka a cikin karatun. Kar ka yi alfahari da wannan. Sannan ka sani, kar ka ɗauka cewa jama'ar da Allah ya hore maka ɗin nan za ka yi amfani ne da damar da ka samu wajen karkatar da fatawoyi, ma'ana karkatar da hukunci don ka ƙara samun ɗaukaka ko don ka samu shahara. Kada ka yi haka. Ka yi don Allah. Allah shi ke ɗaukaka, Allah shi ke ɗaukakawa, Allah shi ke tasirantar da karatu. Akwai wanda ya tara karatu ga ilimi, babu fannin da za ka taɓo masa baka gane cewa shi gwani ne a wannan fannin ba, amma zuciyarsa ba ta da kyau, sai Allah ya zare albarka a cikin karatunsa. Zai yi tayi yadda ka san ya kumshi ruwa a bakinsa, ya yi tayi ba a fahimta. Don me? Allah ya cire albarka a ciki. Me yasa? Zuciyarsa ba ta da kyau. Manufar da yake yi don karantar da al'umma ba mai kyau ba ce. Saboda haka ina kira ga malumana da iyayena malamai da ƴan uwana almajiran ilimi, ɗaliban ilimi a ko'ina muke, kada mu nemi shahara da tilas. Allah shi ke buwayarwa, Allah shi ke ɗaukakawa. Matuƙar kayi don Allah, Allah zai ɗaukaka sama ta inda baka zata ba. Yi don Allah shi ke da wuya. In aka yi don Allah, Allah zai ba da duniyar ma har da lahiran gaba ɗaya. In ma duniyar kake nema, Allah zai baka ba duka kayi don Allah. Saboda haka mu guji bari a yi amfani da mu wajen cusa musibu da munanan fatawoyi a cikin al'ummarmu. Yau azumi ake ciki, maimakon ka tsaya ka nemi lada a matsayinka na malami mai karantarwa mai tafsiri, amma bakinka yana kumfa, kana kula da mutane, kana Allah Allah ka zo ka baje fushinka in dare yayi, in kana karatun dare ne wajen tafsiri, amanar Allah da Allah ya ce zai sa ya saka khalifa ne mai maye masa a wajen hukunci, wajen bayani akan littafinsa. Amma dandalinka na karantarwa ya zamo dandali ne wanda yake na cin mutuncin mutane, na kawo baraka tsakanin al'umma, saboda abin da kake samu wanda bai taka kara ya karya ba. Ai malami ko almajiri ko ɗalibin ilimi, babu wanda ya fi ɗaukaka a duniya kamar sa. Wallahi kana gaba da wanda yake da matsayin siyasa wadda aka aje mata lokaci. Waye shugaban ƙasa? Waye gwamna?
Waye ɗan majalisar tarayya ko na sanata? Waye ciyaman na ƙaramar hukuma?
Shugaban ƙaramar hukuma.
Duk waɗannan suna da lokaci. Amma kai da Allah ya baka amanar al'umma, ya baka amanar littafinsa kuma da jama'arsa masu daraja da mutunci, baka da tenuwa. Tenuwarka in kayi don Allah tana nan gaba ɗaya a duniya mustamirra har zuwa gidan aljanna. To yaushe za ka je garin neman gyara duniyar waɗansu ka ɓata lahirarka, ka ɓata al'ummanka? Saboda haka ina kira gare mu da mu ji tsoron Allah. Sannan ina kira gare mu, muna da damar da za mu yi addu'a Allah ya karɓa a halin da muka tsinci kawunan mu a ciki, musamman a watan azumin nan. Don Allah mu sa ƙasar mu Najeriya a cikin addu'a. Waɗannan musibin fa da suke faruwa na kashe-kashe, a je a farawa mutane ba gaira ba dalili. Su kansu waɗanda suke kisan nan, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka tambaye su don me kuke kisan nan, ba su isa su gaya maka dalili mai ƙarfi ba. Balle wanda aka kashe shi bai ji ba bai gani ba, laifin me aka kashe shi ba zai ce ga abin da ya yi ba. To yawanci kowa yana gane cewa akwai hannun maƙiyanmu. In na ce maƙiya, ba wai maƙiyan musulmi ba kawai, ba wai maƙiyan arewa ba kawai, maƙiyan Najeriya ne ma gaba ɗaya. In ba haka ba, ya za a ce ɗan Najeriya ya kashe ɗan Najeriya, ɗan Najeriya bai masa laifin komai ba?
Gaskiya akwai abin dubawa.
Ana amfani ne da waɗanda aka raina tunaninsu a cikinmu, inda ake da ma'adanai, a yi amfani da wasu, watakila suna da ƙungiyoyinsu wadda za a iya amfani da su da maƙiyar ƙasan su zo don su tatse dukiyarmu, su halaka mu. Kuma wannan ba wai yanzu ba ne, ba kuma nan Najeriya ba ne kawai. Duk ƙasashen da kaga ake yaƙe-yaƙen nan, akwai resources wadda ake amfani a kwasa don a gwara kan mutanen su ta kashe junansu da a sa gaba tsakaninku da junanku, wadda babu gaira babu dalili. To don Allah mu yi addu'a. Wanda suke yi su ji tsoron Allah, su san cewa kowa fa zai mutu. A wanda ka kashe shi ka ai ya gode wa Allah, saboda duk abin da ya ɗiba ka tafiyar masa da shi. Ya mutu mumini mai imani, bai da zunubin kowa, duk ka kwashe zunubin, kuma baka haƙura ba, zunubin kake ta ɗauka. To kai ranar mutuwanka me zaka ce wa Allah? Ko ka ta ranar cewa akwai tashin kiyama ne? Ai duk wanda ya mutu sai ya ga abin da ya aikata. To Allah ka nufe mu da aikata alkhairi, kuma ka nuna mana alkhairi. Kuma mu gane cewa jama'a, kuɗi ko tarin dukiya ba shine mafita ba. In kana tunanin cewa haka ne, sai Allah ya baka kuɗin da baka san iyakacinsu ba, da dukiyar da baka san iyakacinta ba. Gashi ka mallaka ɗin, sai Allah ya hana ka jin daɗinta. Sai a sa maka mummunan ciwo, ko a sama wanda kake so cikin matanka da 'ya'yanka ciwon da dole sai hankalinka ya tashi.
Ba kwanciyar hankali.
Ba kwanciyar hankali. Kuɗin bai isa ya warkar da jinyar nan ba a jikinka. Iyakaci dai ka ce za ka ci abinci mai daɗi, za ka kwanta a guri mai kyau, za ka mallaki mutane, kai ne mai faɗa su ji da sauransu. To in Allah ya ɗora maka lalurar da baka iya fita ko ƙofar gida fa, abincin baka iya ci, sai an ɗora maka shi ta hanci. Ina jin daɗi?
Babu.
Ina amfanin gidan da kake da shi?
Babu.
Ina amfanin cewa kai ne wato ainihin local champion a garinku? Duk abin da ka ga dama shi za a yi. Kuma mu daina hasada, yan uwa musulmi. Wallahi duk wanda ka gan shi a duniya, ya zo duniya, rayuwarsa kamar injin mota ce. Kowace mota da kake ganinta, an yi injinta, an yi shi daban, aka zo aka yi bodin daban. Idan aka zo haɗa motar, me za a yi? Ba haɗawa kawai za a yi ba? To haka kowa yake. Duk wanda ka gani a duniya, da matsayin da zai taka, da yadda za a zaɓe shi, da inda zai kai, da abin da zai samu, da abin da zai same shi, da duk abin da ya mallaka, da abin da zai mallaka nan gaba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, kafin a halice shi an riga an gama wannan. Kawai shi ba yadda zai yi kauce hukuncin Allah ne. Duk abin da aka tsara masa nan sai ya bi, sai ya samu, sai ya same shi, sai ya taka, sai ya kai, kafin a ce babu shi a duniya. Da haka me na bakin ciki, me na hasada? A yi haƙuri mana. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Muna addu'a ka zauna da jihar Adamawa lafiya, ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Mu dawo yadda muke. Kana da farin ciki da an kuka lura, yawancin tafiya ta fi daɗi da daddare. Sai mutum ya bar nan garin Yola ya ce Lagos ya nufa. In ya je ya yi nisa, gari zai fara wayewa, sai ya tsaya a wurin. Nan ne kuma zai barci bayan ya yi sallar asuba, ya ci abinci, a huta. Sai zuwa yamma kuma sai a kama hanya. Tafi daɗi da daddare. Amma yau fa Ko hira kai a unguwarku, kafin ka dawo gidanku inda da dare ne kana shakka. To ya Allah, ka dawo mana da zaman lafiya.
Amin ya Rabbi.
Allah ka ganar da wanda ba su gane ba.
Amin ya
Allah ka haɗa kanmu. Ya Allah, ka sa Alƙur'ani ya cece mu baki ɗaya.
Amin ya Rabbi.
Ka sa ya zama jagoran mu a duniya zuwa har zuwa gidan aljanna.
Amin ya Rabbi.
Maluman mu da suke karatu a ko ina, Allah ka yi musu jagora. Wadda suka mutu, Allah ka gafarta musu. Marasa lafiya, Allah ka warkar da su. Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa ta mu Najeriya, gashi zaɓe na tunkarar mu. Ya Allah, ka za a mana shugabanni na gari. Kuma jama'a, a yi wa shugabanni da maluma biyayya, domin insha Allah Allah ba zai shugabantar da maƙiyinmu mara tausayinmu a kanmu ba. Kuma insha Allah, wallahi Allah ya yi mana baiwa, baiwar da in mutum yana shakka ya gwada ya gani. In Allah ya sa yadda Allah yake tausayin bayinsa, yake ƙaunar su, to da wannan baiwar sai Allah ya kawo mana canji na ƙwarai, kuma mu zauna lafiya. Duk abin da ya faru nan sai ya zama tarihi da izinin Allah.
Insha Allah.
Allah ka taimake mu.
Amin ya
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
To,
Kafin dai mu rufe, sai ka dora.
Na'am, to.
Na cinye muku lokaci.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kar ku shafa, kamar yadda na muku bayani tun farko cewa muna tare da babban malamin mu Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri. Da fatan mun saurara kuma mun ji abubuwan da malam ya karantar da mu, fa'idodi dangane da azumi, sannan kuma dangane da rayuwar duniya. Alhamdulillah, masu kallon mu, gashi mun ɗebo shiri muna gangara, kuma lokaci yana hararen mu. Za mu dai ɗiga aya kamar yadda na bayyana muku. Shi malam shi ne ke gabatar mana da tafsiri a masallacinmu na bayan kasuwa da ke nan garin Jimeta. Insha Allahu ƙarfe 9 saura kwata ake farawa, sannan kuma a gama ƙarfe 10 saura kwata. Da fatan za ku riƙa bibiyan mu don ganin wannan karantarwa da malam yake mana mai fa'ida. A madadin wannan kwamiti mai albarka, a madadin shi wanda ya sada ni da ku, Malam Abubakar Salihu Muhammad, sai ni wanda na gabatar, Abubakar As-Siddiq bin Mustapha, nake ce ku tare mu a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.